Jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da wannan lokaci. To, wannan classes da muna son mu fara da yadda za mu da za mu koya ma jama'a yadda ake haɗa website daga farko. To, shi website, haɗa website daga farko, kana buƙatar editor cikin inda za ka rubuta codings naka da kake so ka haɗa website ɗin da shi. Saboda abin da muke gani in ka buɗe browser naka kamar su Facebook, su Google, su wane ne, wannan ba shi bane asalin aikin. Shi asalin aikin yana ta inda za ka haɗa coding ɗin, shine zai baka abin da kake so ka gani a browser. To, shi yanzu abin da za mu yi shine abin da muke kira HTML. HTML. To, shi wannan HTML ɗin, H ɗin tana nufin hypertext. H da T suna nufin hypertext, saboda za ka yi mixing alphanumeric ne. Alphanumeric yana nufin za ka yi amfani da letters da sign da kuma numbers wurin haɗa wannan abun. Don H da T ɗin nan suna nufin hypertext, then M yana nufin markup, L kuma yana nufin language. To, wannan shine ma'anar HTML. Tunda mun san ma'anar shi, to da farko in za ka fara design website naka, na ce kana neman editor. Kamar editor ɗin shine kamar wannan Sublime Text ɗin da shine software ɗin da nake amfani da shi. Bara ma akwai sauran software, dukansu open source ne, zaka iya downloading nasu. Akwai wanda ma zaka iya downloading daga cikin App Store naka ko kuma Google Play. So duk wanda kai dai is the same thing, duka dai abu ɗaya zaka yi achieving. Shi ma na computer ɗin zaka iya samu akwai different type, akwai Sublime, akwai Notepad++, akwai ko Notepad ma da yake zuwa da system da shi, sannan akwai VS Code. Suna da yawa editor ɗin sosai wanda kake so ka yi amfani da shi. To, shi wannan HTML ɗin, kamar yadda na ce, za ka yi amfani da shi wurin creating web pages naka. Sannan kuma shi yake describing structure na web page. Ke za ka yi structuring nashi da shine za a yi wannan yanzu kaza, wannan shine zai yi kaza, wannan shine zai kaza. So wannan shine introduction ɗin. Ina tunani a lesson na gaba za mu ga yadda ake amfani da wa'innan codings ɗin, yadda za mu yi magani abubuwan da za ka yi don ka samu ka cimma burinka da kake so na designing website. Thank you, na gode. Saurare na video na gaba.